Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin wasu bayanai da suke fitowa akan cewa tabbas ƙasar Rasha ce take taimakawa ƙasar ta Iran domin kai munanan farmake-farmake akan sansanin sojin Amurka da kuma jiragen ruwan ƙasar ta Amurka. A daidai yaƙin da ke ci gaba da ƙara zafi tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran, wanda a yau dai shine kwanaki na 8 da ake ci gaba da wannan barin wutan. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dai bayyana akan cewa lokaci yayi da ya kamata a ce ƙasar Iran su miƙa wuya haka. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar na Iran Masoud Pezeshkian ya fito ya ba wa ƙasashen Larabawa haƙuri akan cewa duk wani ƙasashen Larabawa da suka kai musu hari su yi haƙuri, sannan kuma daga yau Iran ba ta ƙara kai wani hari kan ƙasashen Larabawa ba sai idan su ne suka kai mata hari. Wanda a yau da yaƙin ya tafi kwanaki na 8 kenan. Sannan kuma haka zalika dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara bayyana wani sharaɗi guda ɗaya kan cewa shine dalilin, shine sharaɗin da ya kamata a ce Iran ɗin su bi domin miƙa wuya, da kuma irin wasu abubuwa ke ci gaba da ƙara barkewa. Sannan kuma Amurka ta yi martani kan taimakon da Rasha ke ba Iran don ragargaza ta. Yasa dai ma sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin yadda za ku je da ƙasar Saudiya ta shiga duniya neman kariya daga hararen Iran. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da irin yadda ake ta zarge-zarge, inda ake ta zarge-zarge akan cewa ƙasar ta Rasha ce ke taimakawa ƙasar ta Iran domin ragargazan Amurka. Wata majiya ta ce Rasha na baiwa Iran bayanan sirri game da wurare da sojojin Amurka ke yawo da sauransu a yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Hakan nan na zuwa ne bayan shafe mako guda ana kai harare tsakanin juna bayan barkewar yaƙin Iran da Amurka Isra'ila da ya sanadiyar mutuwar Ayatollah Ali Khamenei. Rahoton tashar CNN ya nuna cewa an tuntuɓi hukumar leƙen asirin Amurka game da zargin cewa Rasha ta shiga yaƙin ta bayan fage. To amma kuma gidan jaridar NBC ta rahoto wata majiya ta ce ƙasar Rasha na ba Iran taimako game da bayanan motsin sojojin jiragen ruwa da jiragen saman Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda hakan ne ya sa Iran ɗin ke ci gaba da ƙara samun nasarori da kuma kakkaɓo wasu jiragen ƙasar Amurka. Ɗaya daga cikin mutanen da suke da masaniya kan lamarin ya ce yawancin bayanan da Rasha ta bai wa Iran hotuna ne da aka ɗauka ta tauraron ɗan adam na musamman da ke kewaye a sararin samaniya. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wannan shine karon farko da aka samu alamar cewa Moscow na ƙoƙarin shiga cikin wannan yaƙi dumu-dumu. Duk da bayani kan irin agajin da Moscow ke ba Iran, har yanzu ba a bayyana abin da Rasha ke samu a madadin wannan taimako da take yi wa ƙasar Iran ba. Sai dai wata majiya ta ce a tabbatar ko akwai wani hari na Iran da aka kai wanda za a iya danganta shi kai tsaye da bayanan da Rasha ta bayar. Amma a kwanakin baya wasu jiragen sama marasa matuƙa na Iran sun kai har-hare a wuraren da sojojin Amurka suke, lamarin da ya jawo mutuwar sojojin Amurka. Ɗaya daga cikin majiyoyi da aka sanar da su da su bayyana sirrin ta ce wannan yana nuna cewa har yanzu Rasha tana matuƙar goyon bayan Iran. A gefe guda kuma wata majiya ta ce Amurka na da bayanan sirri da ke nuna cewa China na iya shirye-shiryen ba Iran tallafin kuɗi, kayayyakin gyara da kuma sassan makamai masu linzami. Mutane uku da suka san batun ne suka bayyana haka, duk da cewa Beijing har yanzu bata shiga wannan yaki kai tsaye ba, amma kuma ana zargin cewa Rashan da China su suke taimakawa ƙasar Iran dumu-dumu. China na dogaro sosai da man fetur daga Iran, kuma an rawaito cewa tana matsawa Tehran lamba domin tabbatar da jiragen ruwa na iya wucewa lafiya ta mashigar Hormuz. Wanda ake ganin cewa ba tabbas akwai abubuwa da dama da suke ci gaba da ƙara wakana. Sai dai kuma haka zalika dai rigima na neman komawa sabuwa, inda Amurka ta yi martani kan taimakon da Rasha ke ba Iran don ragargazar ta. Birnin Washington, Amurka, ministan tsaron Amurka Peter Hegseth ya yi magana kan batun taimakon da Rasha ke ba ƙasar Iran. Peter Hegseth ya bayyana cewa Amurka Bata damu ba game da rahotannin da ke cewa Rasha tana baiwa Iran bayanan sirri kan wuraren da dakarun Amurka suke da kuma yadda suke aikinsu. Peter ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da tashar CBS News a ranar Juma'a 6 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, kamar yadda tashar Gido 24 TV ta samu rahoton. Yayin da yake kin tabbatar da ingancin rahoton, Hegseth ya bayyana cewa Amurka na bibiyar komai. Kwamandojinmu suna sane da komai. Muna da mafi kyawun dabarun tattara bayanan sirri a duniya. Muna sane da wanda ke magana da wane. Ba mu damu da hakan ba. Muna ɗaukar matakan kariya duk lokacin da buƙata ta taso, kamar yadda wato Peter Hegseth ya bayyana. Da aka tambaye shi ko al'ummar Amurka za su iya tsammanin tattaunawa da Rasha domin su daina tsoma baki a rikicin, Hegseth ya ce Shugaba Trump yana da kyakkyawar dangantaka ta musamman da shugabannin duniya da dama, inda zai iya cimma abubuwan da sauran shugabannin ƙasa, musamman ma Joe Biden, ba za su taɓa iya yi ba. Yana da wannan damar, inda ya ƙara da cewa za a iya aika saƙonni ta hanyar tattaunawa kai tsaye ko ta hannun wakilai. Game da tambayar ko taimakon Rasha na jefa dakarun Amurka cikin haɗari, 'yan sanda ce, "Mu ne muke jefa sauran mutanen makiya cikin haɗari, kuma hakan shine aikinmu, don haka ba mu damu da hakan ba. Amma mutane da kawai suke buƙatar su damu a yanzu su ne 'yan Iran ɗin da suke tunanin za su rayu." Wannan dai kalaman sun fito ne daga wato ministan harkokin wajen ƙasar ta Amurka, irin wa'innan bayanai da akan zarge-zarge da ake wa ƙasar ta Rasha tana taimakawa ƙasar Iran. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasar Amurka, wato fadar White House, ma ta yi magana kan rahotannin da ke cewa Rasha tana baiwa Iran bayanan wuraren da za a farmaka na dakarun Amurka a Gabas ta Tsakiya. Kakakin White House, wadda ya kira da suna Karoline Leavitt, ta bayyana cewa hakan baya da wani tasiri a wurinsu. Ta ce, "A bayyane yake hakan baya yin wani tasiri game da ayyukan soja a Iran saboda muna gargaza su gaba ɗaya." Ita dai Amurka har yanzu dai kusan kullum tana ƙara fitowa ne tana ci gaba da nuna wa duniya cewa fa ba ƙaramar ragargazar ƙasar Iran take yi a wannan yaƙe-yaƙen da ake yi ba. Sai dai ita ma Iran ɗin tana fitowa tana nuna duniya irin nasarori da dama da take samu. Kuma a halin da ake ciki a yanzu, yawancin kafafen yaɗa labaran suna watsa irin yadda Iran ke ci gaba da kai munanan farmake-farmake ne akan sauran ƙasashe da kuma Gabas ta Tsakiya tare da yankin Gulf da kuma yawancin sansanin sojojin Amurka, tare kuma da ci gaba da zuba ruwan makamai tare da yin ruwan rokoki masu linzami akan Isra'ila, wanda al'umma da dama ke ganin cewa fa tabbas wannan yaƙin matuƙar in ba dakatar da shi ba fa, to fa tabbas zai iya shiga wani sabon sauyi, duba da Amurka ba za ta taɓa yadda ta karɓi faɗuwa daga ƙasar Iran ba. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai je karɓan gawarwakin sojojin Amurka da aka kashe a cikin yankin Kuwait sakamakon munanan barna da kuma ruwan rokoki masu linzami da ƙasar Iran ke ci gaba da ƙara zazzagawa a sauran ƙasashe, wanda a halin da ake ciki fatani da ƙasar Saudiya aka bayyana kan cewa ƙasar Saudiya ta shiga duniya domin neman kariya daga harare da ƙasar ta Iran ke ci gaba da zazzaga mata. Ministan tsaron Saudiya Yarima Khalid bin Salman ya buƙaci Iran ta guji yin kuskure bayan harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙi zuwa cikin masarautar. A cikin jerin sanarwar da ma'aikatar tsaron Saudiya ta fitar, ta ce ta daƙile yunkurin harba makamai masu linzami sau da dama zuwa wani sansanin sojin sama da ke ɗauke da sojojin Amurka, wanda ƙasar Iran ke ci gaba da zazzagawa ƙasar ta Saudiya. Yarima Khalid bin Salman ya fitar da sanarwar a shafinsa na X, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, game da tattaunawa da ya yi da shugaban sojojin Pakistan akan yaƙin da ya barke a Gabas ta Tsakiya. Iran na ci gaba da kai hare-hare a Gabas ta Tsakiya mako guda bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ya haifar da faɗaɗar rikicin zuwa yankin baki ɗaya. Saudiya, wacce ita ce ƙasa mafi fitar da man fetur a duniya, ta rahoto cewa a farkon makon nan an kai akalla hararen jirage marasa matuƙa biyu da suka nufi matatar mai ta Ras Tanura da ke gabashin ƙasar. Wato har sau biyu, iya wannan matatan man har sau biyu Iran tana kai musu hari. Yarima Khalid ya wallafa saƙon bayan ganawarsa da shugaban rundunar sojin Pakistan, inda ya ce sun tattauna kan hare-haren Iran kan Saudiya da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin dakatar da su. NDTV ta rahoto ya ƙara da cewa, "Mun jaddada cewa irin waɗannan matakai na kawo cikas ga tsaro da zaman lafiyar yankin, kuma muna fatan ɓangaren Iran Zai yi amfani da hikima ya guji yin kuskure. Gami da tsare Saudiya daga hararen, Khalid bin Salman ya ce, "Mun tattauna hararen Iran da matakan da ya kamata a ɗauka domin dakatar da su, lura da yarjejeniya da muka kulla." Tun da farko ma'aikatan tsaron Saudiya ta wallafa cewa an tare wani makami mai linzami da aka harba zuwa sansanin sojin sama na Yarima Sultan da ke kudu maso gabashin birnin Riyadh, kamar yadda wato ya wallafa a shafinsa. Wanda a yanzu dai mutane da dama ne da yake ci gaba da ganin ya abin za ta kaya. Sannan kuma tuni da shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya bayyana akan cewa ƙasar Iran lokaci yayi da ya kamata a ce su miƙa wuya kacokan. Amurka za ta ba su kariya, sannan Amurka za ta tsaya musu, sannan za su ci gaba mai ɗorewa fiye da yadda suke a baya, sannan za su samu rayuwa, ingantacciyar rayuwa da kuma zaman lafiya gami da kwanciyar hankali, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, inda ya buƙaci ƙasar Iran akan cewa kacokan ɗinta ya kamata a ce ta miƙa wuya a yanzu haka, domin yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce ƙasar ta Iran ta yi saranda, ta miƙa wuya. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Iran ta miƙa wa Amurka wuya, ko kuma a'a, kuwa kuna ganin Iran ta dama ita tana kan daidai, gwara Iran ta ci gaba da zama akan tsarinta? Duk da mun san mutane da dama suna goyon bayan Iran ta ci gaba da yadda take a yanzu, amma kuma abubuwan da ita Amurka take gani cewa ba za ta taɓa iya lamuntar faɗuwa ba. Sannan kuma a halin da ake ciki fa, tun da aka fara yaƙin nan, wanda a yau Asabar shine kwana na 8, inda ake ci gaba da musayan makamai masu linzami tsakanin ƙasashen, wanda tun da aka fara yaƙin nan ƙasar Iran ce kan gaba gurin zazzaga rokoki masu linzami a kan sansanin sojojin Amurka da yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf, tare kuma da ita karan kanta ƙasar Isra'ila da take ci gaba da karɓan rokoki masu linzami da suke ci gaba da fadawa a cikin ƙasar, wanda a yanzu haka Hezbollah ita ma ta fara kai wasu munanan hare-hare cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda mutane da dama dai sun fara ba da shawarwari akan cewa kamata a zo a zauna a teburin sulhu domin ganin an dakatar da wannan yaƙi da ya kaure a tsakani. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an zo an zauna a teburin sulhu domin dakatar da wannan yaƙe-yaƙe da ke afkuwa, ko kuma a'a, kuna son kawai gwara a ci gaba, kowace ƙasa ta san matsayinta?